Mita 93.1 zangon FM Arewa Radio, masu sauraro, barkamu da dawowa ta cikin shirin Mu Tattauna. Muna kallon batu na kudirin da Honorable Abdurrahman Kawu Sumaila, distinguished senator, ya gabatar a zauren majalisar dattijai na ganin cewar an sami yanayi da zai lamunce a buɗe iyakokin ƙasar nan da aka rufe, musamman ma wanda suka yi dangana da yankin na arewa. To abashi.
Kuma idan kika duba, muna maganar wani irin buƙata su 'yan kasuwarmu da muke da su, wanda ake ganin girman su, ana ganin kimar su, ana ganin wayewarsu, ana ganin buɗe idanunsu da yadda suka san kasuwanci a duniya. Me zai hana mu taimaki gida, mu taimaki arewa? Haɗin kan nan da kike magana, wanda su waɗancan mutanen na yankin kuɗin suka yi dabo ne suka yi amfani, ko magic wand ne, wani sadabar ne suka yi amfani da shi wajen samun haɗin kai. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake sa mana da baibayi da tarnaki wajen yadda muke tafiyar da al'amuranmu. Kuma idan muka tsaya muka duba, za mu ga ai babu abin da ya kamata ka nuna son kai illa ka nuna gidanka da farko. Na tuna wani lokaci da aka yi maganar batun sai mulki ya koma arewa. Ai kaga, kin ga, idan kika duba za ki ga cewa su wakilansu da gwamnoninsu magana suka yi da murya ɗaya, suka ce ba su san wannan maganar ba. Kuma dama tun da tsari ne ba a cikin tsarin mulki yake a kunshe ba, dama wata yarjejeniya ce da ake kira gentleman's agreement tsakanin ni da kai, tsakanin ke da ni, wanda aka yi akan yanayin doron jam'iyyu da bukatunsu da suka bujiro na tsarin da suka fito da shi na yadda za su tsaye da ɗan takara. To saboda haka in aka tsaya aka gani, menene ke dawo da mu baya a demokradiyya? Kullum akan ci da rabonmu ba don komai ba saboda mun yi sanya. Yanzu irin wannan yunkurin da shi Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya fito da shi, kamata ya ce ya samu cikakken goyon bayan duk wani legislator wanda ya fito daga cikin arewacin ƙasar nan, saboda a dubi buƙata, amfanin da zai yi wa arewa ba ƙarami ba ne ba. Kuma ƙulla alaƙar diflomasiya ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, ƙasar take bunƙasawa. Idan muka duba abin da yake faruwa, wutar lantarkin nan da mu muke da matsalar ta a gida ba ta wadace mu ba. Nijar ba su rasa wuta ba, ba su samu tsaiko ma sai lokacin da aka ce sojoji sun karɓi gwamnati a Nijar. Daga baya aka kakaba takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa. Na sani in an yi maganar boda da buɗe boda, wanda suke kallon abin ta fuskar diflomasiya za su ce a'a, mantuwa muka yi ne da cewa akwai sanctions, akwai waɗannan takunkumi nau'i-nau'i da ƙasashen ECOWAS da mambobinta a ƙarƙashin jagorancin Najeriya suka ƙaƙaba wa mahukuntan soja da suke mulki a Nijar a yanzu. Na yadda idan shinge ne na diplomasiya, kowane irin shinge ne ana dismantling ɗin shi, ana cire shi a koma gefe. Amma zaunawa ake a dubu menene abin da ake kira diplomatic protocols, menene ka'idoji irin na diplomasiya, wace hanya za a bi a gyara al'amarin ta yadda yake. Najeriya ita ce ECOWAS. Abin da ya sa na ce Najeriya ita ce ECOWAS, duk mambobin ECOWAS nan da ake ganin su, wasu daga cikin yankin Sahel, daga yankin Francophone, Francophones nan da ake faɗa, ba wasu masu arziki ba ne, matalauta ne da yawansu. Hatta contribution ɗin da ƙasashen ECOWAS ɗin suke badawa na duk shekara-shekara, Najeriya ita take biya wa wasu kuɗaɗen su. Kuma in yau Najeriya aka ce ta yi tunanin janyewa, ta ce ba na yi a wannan ƙungiya, voluntary abun nan ne, abu ne na sa kai, ba abu ba ne da ta sasawa, ka yadda na yadda ne domin buƙatun ɓangarorin nan da kowa zai amfani juna. To saboda haka DJ, idan muka tsaya muka duba, za mu ga cewa mu muke nema mu yi kanmu sakiyar dabaruwa. Amma batun buɗe boda, in dai maganar rufe boda, kamar yadda shugaba Muhammadu Buhari ya faɗa a lokacin gwamnatinsa, mun rufe ne domin mu daƙile kwararowar makamai daga maƙotanmu. An daƙile kwararowar makaman. Saboda haka a tsaya a buɗe. A komai na gwamnati yana da tsari, akwai ka'idoji, akwai rules and regulations, akwai dokoki. Dokokin nan su ne suka ɗori akan irin yanayin yadda ake gudanar da dukkan wasu tsare-tsare a diflomasiyar tattalin arzikin ƙasa. Jijitin kaiya ba wai barkatai ake ba. Ba kamar zuwa kasuwa ba ne kawai ka ga mai ko sai ka ce ba na 200 ta kunshe ma a leda ta baka. Ba irin wannan ake ta ko shi din ma akwai diplomasiya a ciki.
Domin in kika kulla mun kosan, zan ce biki sa mun yaji ba.
A to ba sai ka tafi wata kaso a kullo ma.
A ke da na sayi kosan naki, ke me zaki da yajin da ba za ki kullo mun ba?
Yanzu misali, ba a yin wani tsari ne a hukumance wanda ake kira assessment.
A bibiye ne.
A yi A bibiya, a waiwayi tsari, a bibiye shi a gato Shikenan, wace fa'ida aka samu daga tsakanin lokacin da aka fara zuwa yanzu?
Kwarai da gaske. Fa'ida.
Mecece nasarar da aka samu? Menene kalubalen da aka fuskanta? Inda ya kamata kullun da aka kulle ta mau a yi shi sako-sako ko ba a warware A ɗan yi zargi haka.
A kwance shi. Eh, a ɗan yi zargi haka. Haka ne.
Saboda mahangurbar, kamar yadda ake faɗa, ƙarshen ta dai akan 'yan ƙasa take ƙarewa.
Ko shakka babu.
Lokacin da aka gabatar da ita wannan doka ta rufe iyakokin ƙasa, an yi ta ne da kyakkyawan nufin cewar a rufe iyakokin ƙasa, a daina shigo da kayan waje, a gina gida tukun. Sai a waiwaya a gani matakan da aka saka na gina cikin gida, 'yan kasuwar gida da manoman gida Sun amfana ko koya.
sun amfana. Wannan shine kalubalen. Kuma idan aka duba,
A fito a gaya wa 'yan Najeriya, wanda a ƙarshe gajiyar da nauyin a kansu take karewa.
To da demokaradiyya ake a buɗe, wadda take da abin da ake kira listening ears, a buɗe kunne, kunne na jin ra'ayin al'umma, a yi amfani da ra'ayi irin wadda daga cikin abin da yake mai damu baya ba ma ganewa. Daga lokacin da kuka ce kun rasa hijabi ko kuna da hijabi tsakaninku da shugabanni, sai muku nisan da sai ka daɗe ba. Yanzu ki tafi mazaɓu da muke da su, wani ki tambaye shi tun daga lokacin da ka zaɓi Honorable wani ya je ya zauna a kujera ta kasaita da alfarma a Abuja, dan naga Abuja ma ke da Hausa kike faɗa ta.
Abuja.
Yawwa, dan ma sauraro su je.
Bayan Hausa muke yi.
To shikenan, ai haƙuri, Arewa rediyo ne. To saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga cewa waɗannan abubuwa da ake yi a yanzu, wani daga lokacin da zakara ya bashi sa'a sanda yake neman ƙuri'arka, ya yi ƙasa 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 da kanshi.
Ya sadda kai. Ya kwantar da murya.
Ƙwarai da gaske, ya kwantar da murya, ya je rigarka.
Bolin din ma abin da yake ci an ba ka yi ka sake ba, ka fahimta ba.
Eh, ba za ka fahimta ba, ƙwarai da gaske. Saboda haka in ka je za ki ga yadda suke sadaka, suke ƙasa ƙasa. Ka ga mutum, na taɓa zuwa a cikin ƙauyukanmu na can gida, aka ce ga wani ɗan majalisa can.
Ya zage, ya buɗe kafa, ana shan fura da shi.
Eh, an ƙwarai da gaske.
Gindin cediya.
To ko kin taɓa ganin shi ne? Ni yadda kike bayanin nan kamar kin je gurin ma. Kuma za ki ga yadda abubuwan suke faruwa, za ki ga an zo an ɗauko mai ɗumamin tuwo yana ci, yana santi, ƙirƙirar santin fa yake na gangan, ya ce kai, tun da Allah kai ne ban taɓa cin tuwo mai daɗin wannan.
Kuma Igagyarta ya kama ƙoƙo ya sha fura, a miƙo mai ludayi, tunda ka san shan fura kawai kurɓu ka bani shi.
A ƙwarai da gaske, kai ni ɗauka fa nake kin yi zaman ƙauyen nan, amma dai to Bahaushe binni ce. Saboda haka in aka tsaya aka duba dice, za a ga yaya lokacin da kuka mai da mutane mutane, kuna samun biyan buƙatar ku. Ai duk wanda ce honorable ba ni lamba waya ka ko a wani kai kulaika na guda uku, ga wani hotline dare da rana, in ka neme ni zaka same ni.
Ashe na gaibin ne.
Wallahi na gaibin ya baka. Ni wannan yaudara mutane, ni nakan kasa gane wai yaushe dan adam zai zauna yayi tunani a cikin zuciyarsa da kwakwalwarsa ya ce abun nan da nake ina ganin ni kaina na yaudar kaina.
Allahumma salli ala
Kin san akwai yaudara kai da kai, ba wani ne ya yaudare ka ba, a kai da kai da wannan yaudara. To kai ka yaudar kanka da kanka, ba wanda ya yaudare ka.
Amma kana kallo ai maka fafa lolo.
Eh, kana kallo ai maka fafa. Wai shi yana da nauyi ne DJ? Na'am.
Allah kyauta. Ba mu sani ba, amma dai alamu na nuna cewar tsugunnin bata ƙare ba.
A ina?
Ko da dai a majalisar ba a amince da shi wannan kuduri ba.
Kwarai da gaske.
Amma da yiwuwar za a yi
Sabon dubi.
Sabon dubi.
Eh, to ta inda za a yi Kwarai ku, to tunda sabon dubi za a yi, shi Kawu Sumaila da ya fito da wannan kuduri ƙalubale ne ga sauran 'yan majalisa da suke wakiltar jihohin Arewa su kalli buƙatar da shi sanatan nan ya gabata, su mara masa baya.
Tunda buƙatar ai bata kau.
Muna da mambobi da yawa, amma kowa idan ya harɗe kafarsa ya shiru, ai hannu ɗaya da Bahaushe ke cewa bai taɓa ɗaukar jinka ba. In baka da mataimaki, abokin tafiya wanda zai tuntuɗa ka, duk yadda kake da azama da karsashin sun tafiyar, tafiyar ba za ta yi ba ta yadda
Kada a ce fa shi saboda nanan haka ne, kuma kanan kullum ƙoƙari take ta ci gaba da riƙe kambanta na cibiyar kasuwanci.
To su na kuɗin, dan kar a ce su ma dan biyan buƙatar su ne suka ɗauko wigi suka sa a tafiyar.
Su kuma a'a, tafiya ce ta ƙaunar ƙasa ta amfana ga baki ɗaya, ko kuma a'a, abin arewan zai amfana. Su kuma da aka ɗauki matakin shigo da kayayyaki nau'i 43 ta iyakokinmu na ruwa, da wanda su za su fi kowa amfana kafin ɗan arewan ya amfana, su kuma me aka ce musu? Ni kullum abin da nake magana, idan waɗanda suke wakiltar mutane ba za su yi magana da murya ɗaya ba, mutum magana national interest, buƙatar ƙasa, kuma duk demokradiyyar da ba ta ɗori a doron kyautata da girmama national interest ba, demokradiyyar nan akwai lauje, katon lauje a cikin naɗinta.
To yanzu ƙalubalen a kan wa ike kenan?
Kalubalen akan mutanenmu, akan su 'yan majalisa, sannan kuma da jama'ar mu. Mutanenmu su nemi wakilansu da suke wakiltarsu a guri. A mun ga dan uwanku ya gabatar da kuduri akan buɗe bodan nan, amma ba mu ga wani hoɓɓasa da kuka yi wajen mara masa baya ba. Mu ko mun ɗauka wakilcin da kuke wakilci ne da kuka je dan mu ba dan kanku ba. Ku kalubalance su. Amma dai akwai wani abu guda ɗaya, kamar yadda nake faɗa, wani tun da aka zaɓe shi ya ɓatan dabo laye zanen nan.
Kamar kwabo a
Eh.
Ba shi ba labarinsa.
To kin ga nan gurin matsaloli ne da yawa. Yanzu in kika kalli irin yadda shugabanni suke gabatar da tsari, irin su wakilai, in kika duba kije irin su Ingila da Amerika da sauransu, wanda muke tutiyar muna so mu kwaikwayi irin tsarin su.
Ai Wa'annan misalan da ake bayarwa kamar misali ne na wutsiyar raƙumi.
Ta yi nesa da ƙasa. To ai ikirarin kuma da su suke yi, mutanen namu su nuna wai tsari suke so su ɗauko na irin wancan, shi yasa kullum nakan kawo shi a teburin na hisabi dan ka san abin da kake faɗa bai daidai da abin da yake wanzuwa ɗin.
Mita 93.1 a zango na FM Arewa Radio. Masu sauraro, kama ajiye wannan batu gefe guda kuma alabashi idan ta kuma tasowa ma ga inda aka kwana da kuma inda za a tashi.
a duba
Akwai ziyarar aiki da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima
ya kai ina? Ƙasar Sin ne?
Ya kai ƙasar Sin a taro da Sin ɗin ta kira taro na ƙasashen duniya.
Kwarai da gaske.
Domin haɓaka hanyoyin yauƙaƙa diplomasiyyar ta tsakanin ta da ƙasashen da take mu'amala da su.
Ta fuskar tattalin arzikin ƙasa da cinikayya.
Ƙasa da kuma wannan manufar da Sin ɗin ta ɗauka na miƙa hannunta a cikin ƙasashe, wannan taken da ake na Silk Road, samar da hanyoyi, musamman ma hanyoyi na layin dogo wanda za su dinga haɗa ƙasashe daban-daban kuma kai tsaye ya kai ga Sin. A baya, lokacin gwamnatin da ta gabata ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, an yi wata yarjejeniya ta fahimtar juna tsakanin Sin da Najeriya.
Wato MOU kenan.
Haka. Kuma Sin ɗin ta yi alkawarin cewar za ta shigo ta zuba hannun jari inda za ta ba Najeriya wasu kuɗaɗe bashi domin ta inganta hanyoyinta na sufurin jiragen ƙasa. To wani tudu wani gangare, al'amarin ya fuskanci 'yar mahangurba. To amma yanzu mun ji a gani da aka yi da shugaban ƙasa, a mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da Xi Jinping, ana ganin haske cewar wannan yarjejeniyar an kakkaɓa ƙurar da ta yi, za a komo aiki. Aikin dogo da ya tashi daga Abuja zuwa Kano za a komo aiki, da wanda ya tashi daga Fatakwal ya dangana da Maiduguri za a komo aiki. Ya kake ganin abin?
To, wannan diplomasiya ce wadda ta shafi yanki irin na Asia, kuma yau China idan muka dubi matsayinta da ɗaukakarta a fuskar tattalin arzikin ƙasa a duniya, DJ, idan ka ce Amurka, mai take mata baya ƙasar Sin ce. Akwai projections na kiyasi na masana ma da suka ce in tafiya ta yi tafiya ma, akwai ranar da za a yi duniya rawar 'yan mata na gaba.
Ya komo ba.
Ya koma baya.
Sin ɗin ta yi Amurka shal?
Yawwa, Sin ɗin ta haka ne, shi yasa nake son mu haɗa shirin nan.
To ba.
Tunda kina fahimta abin da nake nufi. Saboda haka idan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa idan aka yi hakan, yau China idan kika dubi buwayarta musamman a Afirka, wani gida ne za ki je baki ga ko da cokali ne kin ɗaga ba, a ƙarshen cokalin a rubuta "Made in China"? Ai China ta China ta yi mamaya.
Da wuya.
Kuma na fi samun nutsuwa.
Cikin ruwan sanyi ta dafa kifi.
Eh, ƙwarai da gaske, sai ci kawai. Kuma na fi samun natsuwa ni a cikin zuciyata idan na kalli economic policy irin na China.
Saboda me?
Eh, saboda duk da dai China a doro irin na jari hujja ta ɗore ita ma, kamar yadda ake ce mata one country two system. Sai dai akwai sassaucin tafiya ta wajen yadda take gudanar da harkokinta na manufa.
Manufa?
Idan kika duba duk wata alaka da za mu kulla da ƙasashen yammacin duniya, saboda na tsorata da yanayinsu. Duba da cewa su idan kuka zo wajen kulla alaka ta diplomasiyar tattalin arzikin ƙasa, labidda ba za su yadda a tafi da abun ba sai an yi kashin dankali babba akan ƙarami. Su ƙasashen yammacin duniya, saboda akwai sharaɗa masu tsaurin gaske waɗanda suke na karya ƙasa, amma da sunan investment suke kira, a'a, mu shigo Afirka, wata Eldorado ce ta opportunities.
Eh, ai taimakon ku za.
Eh, ai taimakon ku zabi. Taimakon da Bolton Fox na jami'ar Yale yake cewa wai Trojan horse ne. Duk inda aka ce taimako ya zo daga irin wannan, ci kana sani ne. Kyautar Girkawa ce, DJ, a baka da hagun a ƙwace da dama, ko a baka da dama a ƙwace da hagu. Ai gwano ne, wato su irin anguli ce baki jewar banza. Duk wani abu da za ku kulla da su na alaka, to sai sun ga sun yi sama da kai. Amma me yasa suke gudun ƙasashe da yawa, ƙasashe masu tasowa suke ta propaganda ta yadda za su janye tunanin mutane da kulla alaka da ƙasar Sin din? Saboda Sin ita take ba da soft land.
Misali,
take ba da wani yanayi mai sauƙin gaske.
Kan wannan yanayi mai sauƙi da ka kawo mu wannan gabar.
Ina ji.
Xi Jinping ya yi wasu furci gabanin taron da za a soma a jiya, inda yake batun cewar manufofin China da ƙasashen duniya ya sha bamban da manufofin yamma akan ƙasashen duniya.
Kamar na ji shi, ban ma ji ba, amma kin ga wannan batun da na kawo yayi kamar da maganarsa.
Yake cewa su burinsu da dadewa shine cewar China ta samu bunƙasa ta fuskar tattalin arziki.
Kwarai da gaske.
Kuma wannan buri nata ba zai cika ba har sai ta ɗauko abokan tafiya sun haɗa sahu tare.
Kwarai da gaske, an yi tafiya ɗaya.
An yi tafiya ɗaya.
Kwarai da gaske.
Kuma tsarin tafiya da zanto cewar ba na wanda za a yi harka ta mai moro guda ɗaya ba ne.
Ta kashin dankalin.
Kamar yadda ka wasafa mana yanzu.
Kwarai da gaske. To aiki idan kika duba za ki ga
Amma ita ma China, wasu suna ganin cewar abin da ya sa mutanen nahiya irin tamu, ƙasashe masu tasowa irin namu, suke ɗan ɗari-ɗari shine cewar to ai dai ja ne ya haɗo ja zai ɗauki. Saboda wancan tsarin na sabatta juyatta da ƙasashen yamma suke yi da sunan an ba da 'yanci. Kwatankwacin irin sanne dai ƙasashen Asia su ma suka zo za su kwata.
Ba shi ba ne ba, akwai bambanci da ƙasashen Asia. Yanzu idan kika duba, in kina so ki gane distinction na bambanci tsakanin su, a terms na agreement na abubuwan da aka amince da su za a kulle business, musamman alaka ta diplomasiya da tattalin arzikin ƙasa, ba irin yadda ƙasashen yammacin duniya suke shimfiɗa tsauraran sharaɗa, saboda inda ake lalata tafiyar a kwari ɓangare ɗaya, sharaɗan da ake kallafawa kafin a yadda wannan deals ɗin su tabbata.
A lokacin a baya, lokacin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, lokacin da aka yi yarjejeniyar karɓar wannan lamunin domin a zo a yi wannan aikin, akwai jita-jita da aka dinga yi cewar to ai ƙarshen ta ma, ko da ke ba jita-jita ce.
An tabbatar?
Akwai ƙarshen ta ma za a koma yin hada-hada tsakanin Sin da Najeriya, wanda Najeriya za ta dinga biyan kuɗaɗen da ta karɓa na bashi da kuɗin yuan na ƙasar Sin, ba da dala Amurka.
A to yanzu ai da kuɗin yuan ɗin, yanzu duk duniya akwai gwadaban da ake exploiting, ake yi wa mutane kwasar karan mahaukaciya kamar yanzu dala nawa ce. Duk wani ciniki da ake a duniya, dala ta wahalar da dukkan ƙasashe masu tasowa.
To amma kuma Amurkan za ta bari a yi mata irin wannan kasassaɓa irin haka, a ce an daina amfani da tsabar kuɗi irin nata?
Idan ya kasance akwai political will a ɓangaren shugabanninmu, dama abubuwan da ake batun magana BRICS ɗin nan, ai kin ga ƙasashe da yawa suna sara suna duban bakin gatari, musamman waɗanda suka fi jingina da ƙasashen yammacin duniya, kuma suka je sun sha iya wuya, suke gudun a'a, tunda an ce wai Zakaran da ke ɗaure baya cara. To in kika tsaya kika duba, za ki ga ai waccan alaƙar da muka zurfafa a kanta, da muka je iya wuya, muke ganin kubuce kanmu a lokaci ɗaya ne zai bamu. Yanzu in kika duba maganar BRICS ɗin nan, babu abin da ƙasashen yammacin duniya suke ƙin su so su ji irin maganar BRICS ɗin nan, saboda wannan abin da Xi Jinping ya kira alamomi ne da suke sake wayar da ƙasashe masu tasowa masu arziki su gane su zo a kafa wata garkuwa, katanga ɗaya, wadda ita ce za ta checkmate, ita ce za ta kalubalanci wancan tsohon tsarin da a shekara da shekaru ya daɗe yana aiki akan mutane babu gaira babu sama. Saboda duk lokacin da aka ce IMF ta shigo cikin magana, Asusun Duniya ko Paris Club ko London Club ko World Bank, ki tuna hukumomin nan gabaki ɗayansu su suke hasashen fadawar halin hau'ila'i da waɗansu ƙasashe za su inda ku suka yi hasashen. Wanda ya shirya maka kitimurmura shi ya san, kamar mutum ne da ya ɗana maka tarko, ya san irin yanayin zurfin da tarkon zai kama ka. Su kuma waɗancan da suke ƙoƙarin kafa wannan katanga ta BRICS, ai kishiya suke so su yi wannan katanga ta ƙasashen yammacin duniya. Duba da cewa idan muka ɗauko da tsare-tsare waɗanda suka zo daidai da waɗancan tsare-tsaren na ƙasashen yamma, idan waɗanda muke domin su suka farga suka gane cewa duk baki ɗaya ba canza zane za ta yi ba, to ba mu da tabbas ɗin alaƙar za ta tsore tsakaninmu da su. Amma idan suka zo da policies liberal waɗanda suke masu sauƙi, masu sassauci, to tafiya sai tafi sauƙin a amfana da su fiye da sauƙin abin da ba a da tabbas ɗin amfana da waɗannan ƙasashe na yamma.
Duk da haka, me yasa ƙasashe irin namu suke ɗarɗar, amma a halin a zahiri ka san ga abin da ya fi maka fa'ida, to amma kuma ana ta dirɓi da hanci cikin rigima?
Ai kin san duk abin da aka ce ya riga ya yi maka fatalwa a fuskar ka, ka riga ka tsorata. Kamar mutum ne ya riga ya tsoratar da kai, kai da cewa zai iya haɗe ka haɗe duk wani abu da zai ce kana motsi ina haɗe ka. Wani yana daga gefe ce yi motsin, ni ina nan, bai isa ya haɗe ka ba. Da wuya ka yadda kai imani ka yi motsin, saboda wancan tsoron da shi ɗayan yake baka kafin kafa izina da cewa ya yi wa wasu dubunnai kafin ka miliyoyinsu, kai ma kila ka iya zama ba exception ba, ba wani mai lagen ɗaka bane ba. In ka riga ka tsorata da abu, shi duk abin da ka tsorata da shi kana ganin abun nan ya fi ƙarfin ka, wani mutum ba zai iya zuwa ya cire maka tsoron ba in ba kai kana da gat ƙarfin gwiwa da ka cire wa kanka tsoron. Shine dalilin ɗaɗɗarin da muke.
Mita 93.1 a zango na FM, ma sauraro kuke tare da mu kai tsaye ta cikin shirin Mu Tattauna. Kuma yanzu za mu tafi ga ƙetare. Bayan